Mai hankali, duk wani ɗan siyasa wanda ya san abin da yake yi, ya san cewa wannan jam'iyyar tamu a yau, wallahi tallahi, ko an ƙi ko an so, muna kan kuskure.
Wannan bayan Allah da kake gani, shugabannin mazaɓu na wannan ƙungiyoyi na gamayyar ƙungiyoyin gidan Jaji na mazaɓunmu 11, su 110, mutane ne wanda malam na bakin kogi ya bi su ɗaiɗaikunsu, ya yi meeting da su, ya yi zama da su domin su ba wannan tafiya. Aka wayi gari ya kira su, ya ce musu Jaji ba takara ya kai ba, ba shi da kuɗin takara, bai iya takara, wasa yake yi.
Ya jajirce, ya Ubangijin girma, Allah ka jajirce mashi, ka bashi kujerar jihar Zamfara. Allah Ubangijin girma, ka ba Jaji gwamnan jihar Zamfara, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah, kai ne madogaranmu, Allah, kai ne ginshiƙe mu, Allah, ba mu da wani sai kai. Ya Ubangijin girma, Allah, kai ke bayawa, Allah, babu abun da ya buwaye ka. Ya Ubangijin girma, Allah, sai abun da ka buwaya. Allah Ubangijin girma, ka hannunta ma Jaji kujerar jihar Zamfara don isa annabi da Alƙur'ani, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji Allah, ka taimake mu da taimakonka, Allah ka dafa muna, Allah ka tsaya muna, Allah ka shigan mana gaba, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don albarkacin bismillahir rahmanir rahim, alam nashrah laka sadraka wa wada'na anka wizraka alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Kira suka amsa kiranmu. Mayan baki, muna muku barka da zuwa. Shugaban ɗariƙa aƙida ta Jajiya, Honorable Dr. Aminu Sani Jaji, gwamnanmu na 2027 in Allah ya so, wanda shugaban coordinating committee nashi, Honorable Aliyu Abubakar MC, ya jagoranta, tare da manyan baki irin su Honorable Abdullahi Gurbin Ɓaure, tsohon shugaban jam'iyya, akwai Bashir Ahmad, publicity secretary na Honorable Dr. Aminu Sani Jaji. Muna tare da tsohon shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Bukuyum kuma tsohon kwamishina, Honorable Nasiru Alhaji Nasiru Zarumi, Zannan Bukuyum. Akwai Honorable Nasiru Yari Anka. Sannan muna tare da tsohon shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Zurmi, Honorable Dr. Awal Bawa Moriki. Akwai na hannun dama Honorable Aliyu Abubakar MC, shine Aliyu Abdullahi A Sukwaya. Jama'a dukanku, muna maku godiya bisa ga wannan karrama mu da kuka yi na amsa kiran mu domin ku zo ku shaidi wannan zama da kuma wannan taro da muka kira na ƙaramar hukumar mulki ta Gusau. Ubangiji Allah, yadda ya kawo ku lafiya, Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Yadda kuka ba mu naku lokaci, Allah shi gwada mu da ranar da za mu ba ku namu lokaci na tabbatar muku da cewa muna tare da ku. Lokacin da za a ce a hito za a yi yaƙi na tafiya Aminu Sani Jaji, ku gan mu gaba gaba a ƙaramar hukumar mulki ta Gusau. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kamar yadda muka sani, wannan rana rana ce mai tarihi a gare mu a cikin siyasar mu ta ƙaramar hukumar mulki ta Gusau, siyasar Jajiya amana, Jajiya aminci, Jajiya karamci. Wannan taro taro ne muka shirya don ya zamo zakaran gwajin dafi, ya zamo wani abu daban, wani abu wanda zai ƙara motsa tafiyar gidan Jajiya amana faɗin jihar Zamfara, faɗin ƙananan hukumomi 14, faɗin mazaɓunmu 147, faɗin runhunanmu na zaɓe 3,520. Babu shakka wannan zama, wannan taro da muka tsara a yau, mun yi shi ne domin ƙara jaddada aƙidanmu da kuma Wanda muke yi ko yaushe a cikin wannan tafiya. Jajiya Amana tafiya ce ta aminci ta kuma ta karamci, wanda wannan taro, kamar yadda aka yi jawabi tun daga farko, ya shahi ƙungiyoyinmu, manyan ƙungiyoyi na gidan Jaji guda 10: Jaji Foundation, Jaji Steering Committee, Jaji Like Mind, Jaji Network, Jaji Vanguard, Jaji Care, Jaji Next Level, Jaji Gida Gida da Jaji Ulama. Wa'annan taruka, wa'annan ƙungiyoyi, ƙungiyoyi ne wa'anda suke da tsari, mataki na jiha, mataki na ƙananan hukumomi, mataki na mazaɓu. A kowane ɓangare, kamar yadda yake, muna da mutum 27. Mutane na 27 a mataki na jiha, mataki na ƙaramar hukuma, mataki kuma na mazaɓunmu guda 11. A mataki na ƙananan hukumomi, na ƙaramar hukumar mu ta Gusau, muna da aƙalla mutum 27 wanda suka ba mu jimillar mutum 297. A mataki na mazaɓunmu guda 11, wannan ƙungiyoyi namu, muna da mutum 27 bakwai, gida 10 kuma gida 11, adadin mutum 2,970, wanda babu shakka wannan aiki da muke, fafutukar da muke da gwagwarmayar da muke, ba mu yi ƙasa a gwiwa ba. Duk da girgije-girgijen da ake yi, tafiyar Jajiya Amana a ƙaramar hukumar mulki ta Gusau ko gezau ba abun da ya taɓa ta, babu abun da ya girgiza mu. Muna nan uwa ɗaya uba ɗaya, Jajiya Amana kuma Jajiya aƙida, Jajiya karamci. Mai girma shugabanmu, shugaban ɗariƙar Jajiya Amana, ya san da wannan. Jagoranmu da yake wannan wuri, Honorable Aliyu Abubakar MC, ka tabbatar da yau wannan taro taro ne na coordinatocinmu guda 10 mataki na mazaɓu, kuma gida 11 na mazaɓun da muke da su faɗin ƙaramar hukumar mu ta Gusau. Wanda makasudin wannan taro da muka shirya, mun shirya shi ne domin mu ƙara haɗa kanmu wuri guda, mu ɗinke duk wata damuwa da duk wani ɗan girgije-girgije da ake kallo ana yi ko ake hange-hangen cewa an ja wasu mutane da ƙaramar hukumar mulki ta Gusau. Mu sanin mu shine mutum guda an ka ja, kuma gudan nan bai tafi da kowa ba, shi ɗaya ya tafi. Ranar da muka shirya wannan taro, muka fara tunanin shirya wannan taro, ban mantawa ɗan uwa jagora, ɗan gwagwarmaya, ɗan aƙida, wanda da shi kusan yana cikin jigo na wannan tafiya ƙaramar hukumar mulki ta Gusau, Honorable Salisu Kero, shi ya fara jawo hankalinmu akan mu zo mu motsa, mu zo mu motsa, saboda shi wancan da bai tafi da kowa ba yana muna zaizayen mutanenmu, yana muna bitar kulli, saboda ya waiwaya ya waiga ba kowa bayan shi sai wa'annan 'yan aƙidan na 'yan amana mutanen Jaji. Lokacin da ya shirya taro, kowa ya shaida kuma ya gani, an tara taro, amma an ƙara taro da kujeri, kujerin da ba mutane zaune cikinsu, wanda mu mun tabbatar da haka, kuma shi ya tabbatar mana da cewa mutanenmu 'yan aƙida ne kuma sun riƙe muna amana. Mutanenmu 'yan amana ne, sun riƙe muna amana. Duk da gwargwadon hali, babu wanda ba a taya ba, babu wanda ba a girgiza ba. Lokacin da aka girgiza aka gama, ya faɗa mana miliyon kuɗin da aka girgiza shi, amma Allah cikin iyawar shi ya yi tsayin gwamin jaki. Ga kuma ɗan uwa abokin tahiya, waɗanda matasanmu ne, waɗanda muke fafutuka da su, akwai nasu, akwai Manir Ɗan Ali, duk suna cikin mutanen da ake ta ƙoƙarin tayawa, amma yau ga su duka a cikin wannan wuri, wurin wannan taro, domin tabbatar da aƙidan nan tamu ta Jajiya Amana da cikakken goyon bayan mu ga wannan tafiya. So mun fara wannan taro, mun fara wannan zama da meeting na akalla stakeholders guda 33. Daga baya muka ma rasa takardar da za mu rubuta sauran stakeholders, saboda taron mutanen da muke samu da response na jama'an mu, akalla sai da muka kai kusan stakeholder kwara 100, wanda su ne mutanen da muke da su mataki na ƙananan hukumomi na ƙungiyoyinmu.
Lokacin da muka fara wannan al'amarin nan, dole ya shahi mu'amala ta kuɗi. Muka fara lissahi da nazarin ya za a yi mu fara wannan taro, kuma ya za a mu yi financing wannan taro. Aƙidar mu shine mu da jininmu da abunmu da lokacinmu muke Jaji. Ya za a yi mu shirya taro domin Jaji, kuma ya za a yi mu yi siyasan nan, mu yi al'amarin nan ba tare da mun tuntubi ko mun nemi gudunmawa ga shi mai gidanmu HE Honorable Dr. Aminu Sani Jaji ba? Wannan ya sa muka zauna muka yi tasking kawunan mummunan da kuke gani a mataki na jiha, that is stakeholders. Muka zaƙulo ɗan abin da muke da shi, muka shirya wannan taro tun daga ɓangaren abin da shahi abinci, abin sha, yanayin shirya taruka da kuma ɗan abun sawa aljihu don mu rage ma 'yan uwanmu waɗanda suke wajen Gusau a al'amuran abin da shahi transportation, don mu samu ɗan wani abu mu basu. Wanda duka mun yi wannan shiri, insha Allah babu wani wanda zai ban nan kwamitocin nan namu baki ɗaya sai tare da ya samu abun da zai ci, abun da zai sha da kuma abun da zai sa aljihu. Wannan fafutuka duka tamu ce mu a matsayin mu na stakeholders. Mun dai faɗa musu shugabanninmu, jagororinmu cewa za mu yi, su yi muna addu'a, su yi kuma muna fata alheri. Da ƙarshe yau muna shaida zuwan su a wannan wuri, ga su zaune, za a yi gabansu, kuma sun tabbatar da abin da muka faɗa. Mun faɗa abin da muke iya yi, ba abin da ba mu iyawa ba. Tafiya gidan Jaji, muna tabbatar ma mai gidanmu HE Honorable Dr. Aminu Sani Jaji cewa shekara ta 2027 a Gusau za a hura usur, a Gusau za a girgiza siyasar gidan Jajiya. Daga nan za ta fara ta shiga Zamfara ta Arewa, ta kuma yi Zamfara ta Yamma. Yana da aƙida, aƙidan mu da muke da ita, mu ma mun riƙe ta. Mun riƙe wannan zumunci da halacci da karamci da ake yi muna gidan Honorable Dr. Aminu Sani Jaji. Mun tabbatar da cewa ɗan aƙida ne kuma ɗan amana ne, kamar yadda yake da jagorori da shugabanci a kowane mataki a ƙananan hukumomin nan gaba ɗaya 14. Muna tabbatar ma jagororin nan cewa a tsaye muke ka'in da na'in wurin zaƙulo sabbi da tsohin mutanenmu don tabbatar da gwargwadon kima da darajar da aka riƙe muna da kuma mu baya mu zuwa ga wannan tafiya. Yanzu haka akwai ɗaiɗaikun ƙungiyoyi waɗanda suka shahi wannan mu'amala a ƙaramar hukumar mulki ta Gusau, suna nan suna tururuwa zuwa shigowa cikin wannan mu'amala. Ko yau ɗin nan idan muka ƙare wannan jawabai, muka ƙare wannan taro, akwai ɗaiɗaikun ƙungiyoyi da za mu ansa, kuma za mu tabbatar da aƙidan nan tamu, kuma za su shigo cikin wannan aƙida ta Jajiya Amana. Mun faro wannan aiki tun kwanan baya, bayan ficewa wasu da muke ganin kamar za a ake ganin kamar za su iya kawo mana dai abun da ya ci gaba. Muna kuma ƙara tabbatar muku da cewa mutanenmu mutane ne 'yan aƙida, 'yan amana, waɗanda ko yaushe aikin da muke shine ci gaban tafiyan nan, ci gaban wannan mu'amalar nan. Ubangiji Allah shi muna jagoranci a cikin wannan tafiya. Allah ya sa wannan tafiya ta amfane mu, kuma Allah ya tabbatar mana da HE Honorable Dr. Aminu Sani Jaji a matsayin gwamnan jihar Zamfara shekara ta 2027. Allah ya tabbatar mana da mai gidanmu Honorable Aliyu Abubakar MC Dan Masanin Tsafe a matsayin sanatan mu na Zamfara ta Tsakiya. Ba gudu ba ja da baya, Jaji muka yi, Jaji muka yi, kuma Jaji za mu yi. Zamfara ta Tsakiya MC muka yi, kuma MC za mu yi. Ubangiji Allah shi ƙara ba mu nasara, Allah shi ƙara mana jagoranci. Tare da aƙalla ɗan majalisar mu wanda zai wakilce mu a matakin ƙaramar hukumar mulki ta Gusau da Tsafe, Honorable Bashar Ahmad, organizing sakataren jam'iyya, shi ma bai ƙasa a gwiwa ba a cikin wannan tafiya. Muna kallo kuma muna jin programs ɗin da yake yi wanda ya shafi wannan mu'amala. Ya riƙe mu amana, ya riƙe mutanen mu amana, kuma insha Allah za mu riƙe wannan tafiya amana domin tabbatar da cewa mun yi nasara. Ubangiji Allah ya muna jagoranci, Allah ya ƙara jaddada dogadogan mu a cikin wannan mu'amala. Allah Ubangiji ka riƙe muna wannan tafiya kuma ka riƙe mu bisa jagoranci da amana. Ubangiji Allah ka muna jagoranci a cikin wannan al'amari. Assalamu alaikum.
Mai iko akan kowa da komi, wanda ya kawo mu wannan lokaci, wannan rana da muka daɗe muna jira, sai yanzu Allah ya ba mu damar yi. Abu na biyu, muna godiya ga jagororinmu a ƙarƙashin jagorancin shugaban wannan tafiya na wannan gida kuma sanatanmu insha Allahu Honorable Aliyu Abubakar MC, da shugaban Jaji Joint Committee Alhaji Yusuf Jafaru, da tsohon kwamishina kuma tsohon ciyaman Alhaji Nasiru Zarubi Masa Mamudi, da kuma sakatarenmu na babban kwamitin mu Alhaji Nasiru Yare Anka, kuma da Honorable Abdullahi Gurbin Gore, one of the aminin jagoran mu, da kuma Alhaji Dr. Awal Bawa Moriki, wanda chairman ne na Governing Council na one of the federal university a Nigeria, sannan kuma da jagoran mu kuma shugaban coordinating committee na karamar hukumar mulki na Gusau, wanda a ƙarƙashin shugabanci shi ne jagora yanzu a halin yanzu a garin Gusau. Muna muku barka da zuwa ko muna godiya da wannan invitation da kuka yi honoring. Sannan kuma a wannan gida muna da ɗan takararmu na kujerar majalisar wakilai Gusau da Tsahe, kuma organizing secretary na jam'iyya, kuma babban chief liaison officer a National Assembly na wannan mai gida namu, Honorable Bashar Ahmed Gusau. Muna fata alheri, Allah shi nuna mana wannan lokaci. To, a taƙaice, jagoran wannan tafiya, ina son ka mai da hankalinka ga wanga jawabi. Wannan taro muna son ka saurare shi da idon rahama. Wannan bayin Allah da kake gani, shugabannin mazaɓu na wannan ƙungiyoyi na gamayyar ƙungiyoyin gidan Jaji na mazaɓunmu 11, su 110, mutane ne wanda malam na bakin kogi ya bi su ɗaiɗaikunsu, ya yi meeting da su, ya yi zama da su domin su bar wannan tafiya. Aka wayi gari ya kira su ya ce musu Jaji ba takara ya kai ba, ba shi da kuɗin takara, bai iya takara, wasa yake yi. Mu kuma mun san da cewa a wannan gida ta Jajiya Amana an ba shi mota ta naira miliyan 30. A wannan gida ana ɗauka buhuwan shinkafa kurkura ana kai mashi gida. A wannan gida an ba shi kuɗi, miliyoyin kuɗi, ba ba ɗaya ba, ba biyu ba. Wanda ya samu hana da wannan abu yana buɗe baki ya ce ma shugaban mazaɓa Jaji bai da abin da zai baka. Ya shiga mazaɓunmu ɗaiɗaikunsu duk ya yi wannan, bai samu nasara ba. Daga ƙarshe suka dawo suna cewa a hita batunsu, ba su da hula, ba su da riga, ba su da wando. Ni kuma na san cewa insha Allahu muna nan tare da ku da su. Wata rana za ku ji ya hito ga kafafen yaɗa labaru ya ce ya dawo wannan gida. Bayan shi da an ka ba mota na naira miliyan 30, akwai wani mataimakin shi, shi ma ya unhwana da mota na naira miliyan 10 a wannan gida. A sanadiyar shigowar shi wannan gida, aka yi tsaye a ƙarƙashin jagorancin mai gidanmu, aka mai da shi aiki, aka ba shi babban kujera wanda ya yi sanadiyar ya ce ya samu kuɗi har sun ka kai naira miliyan 300. Ya kewaya mazaɓu yana cewa babu ci gaba, ba a samun komi a nan. Shin wanda an ka ba mota na naira miliyan 10 yana faɗi ya samu miliyan 300, yanzu su ne yake buga-buga yake sana'ar shi, yana buɗe baki ya ce ma wani cewa babu abin da za a yi wannan gida, to kamar ya zage kan shi ne. Saboda haka, Honorable Aliyu Abubakar MC, ina tuna maka cewa a shekarar 2009 da 2010, a lokacin ina mataimakin National Auditor na jam'iyyar ANPP na Najeriya, kana cikin jagorancin siyasa da matasa na garin Tsahe, mun yi wata siyasa da ake kira cewa Fatahu Gusau. Da kai aka yi wannan, da sauran jagorori da suke nan aka yi wannan, inda muka yi fafutuka muka kafa gwamnati. A wannan lokaci an yi wani mutum da ake cewa ƙarhe maganin ƙirya. To yanzu waɗannan mutanenmu da ake gani a gabansu aka yi, sai ga shi ƙarhe bai maganin ƙirya ba, ƙiryan nan ta yi maganin ƙarhe. Ashe ƙiryan nan kwangiri ce ƙarhen jirgi.
Saboda haka an kalli waɗannan mutanen an ce ba kowa ba ne, ba su da wando, ba su da riga, ba su da hula. Mu ko mun san da izinin Allah subhanahu wata'ala kwangiri ƙarhen jirgi sai ya kawo kafa gwamnati a wannan jiha da izinin Allah. Saboda haka an tsangwame su, an ci musu mutunci. Kashi biyu na mutanen ga da shugabannin mazaɓunmu suna cikin exco na 40% na jam'iyya. An yi rabon buhun dawa ba a ba su ba, an yi rabon buhun masara ba a ba su ba, an raba kuɗi har sau uku ba a ba su ba. Kwanakin nan an zo an raba 15,000 ba a ba su ba, an raba 50,000 50 da 100,000 100 ba a ba su ba. Sun yi hankuri, sun riƙe amanar wannan tahiya, ga suna a gaban ka kana gani. Idan wani zai je ya faɗa ma jagora babu kowa a Gusau, to ƙarya ne. Ga shugabannin mazaɓun nan su 110 sun taho nan gidan, babu gudu ba ja da baya, ba sa jin tsoron komi. Duk abin da za a raba bai tayar musu da hankali. Sun dai riƙe tahiyar nan ta Jajiya Amana, domin abin da suke so a koya musu kamun kihi da kansu, ba a je a kamo kihi a soya a ba su ci ba. Bisa ga wannan shi yasa suka riƙe wannan amana. Mahi yawancinsu shekara ta 10 muke ciki da su da wannan fara wannan tafiya har zuwa yanzu. A bisa ga haka nan nike roƙon abubuwa guda uku a madadinsu. Na farko, ina roƙonka ku isar da wannan saƙo ga jagoranmu Honorable Dr. Aminu Sanin Jaji, kuma insha Allahu gwamnan jihar Zamfara 2027, cewa duk ni'iman da an tahe gaba wanda za a yi, waɗannan shugabannin mazaɓu su 10, don Allah a lunka musu wannan kyauta domin amana ga da suka riƙe. Abu na biyu, ina roƙo hidiman nan da ake yi a sallah babba, mu shugabanni na jiha ana ba mu, shugabanni ƙananan hukumomi ana ba su, har wasu exco daga cikin ƙananan hukumomi ana ba su, sannan kuma ana ba malamai, ana ba wasu ƙungiyoyi, ana ba marayu, ana ba nakasassu. To ni a matsayina na shugaban wannan kwamiti na wannan taro, da ni da magoya baya na wanda muka tsara wannan tahiya mu 35, muna roƙon kowane coordinator nan su 110 a ƙarƙashin jagorancin Honorable Aliyu Aliyu MC, a tabbatar kowannensu ya samu ragon layya bana. Ina roƙo a yi hidimar da za su tabbatar da cewa wannan amanar suke ta riƙu. Roƙo na uku da nake yi ga waɗannan shugabanni na mazaɓu su 110, ina roƙonka, muna biye da abubuwan da majalisar dattijai da majalisar wakilai take ciki. Majalisar dattijai ta gama shirye-shiryenta na tabbatar da cewa an soke hukumar zaɓe a Najeriya ta jiha. Majalisar dattijai da wakilai gaba ɗayansu sun gama shirye-shiryensu, suna shirye-shiryen tura ma Supreme Court takarda na cewa a duk inda aka soke joint account, to ana soke hukumar zaɓe ta jiha. Ana tunanin nan da 'yan wata 2 zuwa 3, insha Allahu, mu je cewa duk Najeriya an yi rugu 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 rugu. Saboda haka ina roƙo a madadin shugabannin wannan kungiyoyi a mazaɓunmu, ina roƙon idan Allah ya biya wannan buƙata, a kira mazaɓun nan 11, a ce cikin ƙungiyoyin nan da coordinating committee da ƙungiyoyin nan guda 10 da JASMO 12 kenan, ku hitan mana da ɗan takarar kansila na mazaɓarku domin a tabbatar da amana da kuka riƙe a yi muku sakayya. Mazaɓunmu guda 11, ina roƙonka a matsayinka na jagoran wannan tahiya, a tabbatar cikinsu an ɗauko kansila 11 na jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar mulki ta Gusau. Da wannan nike cewa ku ci gaba da riƙe amana. Waɗanda suka ce muku ba kowa ba ne, ba ya da komi, guda daga cikinsu, Malam na bakin kogi, ya unhwana da mota na miliyan 30, sannan kuma mai bi mashi ya unhwana da mota na miliyan 10, mai bi mashi ya unhwana da mota na miliyan 4, na hudunsu shi ma ya unhwana da mota ta miliyan 4. Idan mota suka tafi ansa can, a nan gidan aka fara ba su. Idan kuɗi suka tafi ansa can, a nan gidan aka fara ba su. Idan abinci yasa suka tafi can, a nan gidan aka fara ba su. To ana kyamar su, ba a son su, muka ɗauko su muka yaba ga jikinmu, muka wanke su, muka tantance su. Yanzu ne za su buɗe baki su ce mu ba kowa ba ne. To a can inda suka tafi mun samu labarin cewa an ce ba za a yi hoto da su ba sai bayan shekara guda, don ba a yarda da su ba. Saboda haka ina Kira gare ka a riƙe amana waɗannan mutum. Sannan ku sani muna da aiki a gabanmu. Idan lokaci ya yi, a tallata mana ɗan takararmu na sanata, Honorable Aliyu MC, a tallata mana ɗan takararmu na majalisar wakilai, Honorable Bashir Ahmed Gusau, domin tabbatar da sun ci zaɓe tare da shugabanmu Aminu Sanin Jaji. Zan takaita a nan domin lokaci, shugabanninmu suna bisa hanya domin su samu su tafi gida lahiya. Duk wanda ya zo wannan wuri yau, ina so in yi wata gabatarwa wanda wasu sun sani, wasu ba sani ba. A jagoran mu yanzu sabo a wannan gida, wanda shine jagoran gamayyar ƙungiyoyinmu gabaki ɗaya, kuma shine jagoran siyasar mu ta Gusau. Wasu sun san shi, wasu sun ji sunan shi, amma yau zan gabatar da shi ku ga huskan shi. Shine sabon jagora mai rabon kayan ni'ima. Bara ya raba muku kayan azumi, ya raba muku raguna, to ko bana insha Allah shi muke fata ya ci gaba da yi. Dattijon arziki ne, mutumin kirki kuma mai gaskiya. Wannan bawan Allah zai hito nan ku gan shi, daga jawabi na shi ma zai dan ce wani abu. Shine Alhaji Bala Usman Brazil. Na siyasar Gusau, kuma shine jagoranmu na gabayan ƙungiyoyinmu gaba ɗaya. Kan mu haɗe yake, ni mai magana nan a ƙarƙashin shi nake, a ƙarƙashin jagorancin shi nake, a ƙarƙashin umarnin shi nake. Saboda haka duk ni'imar da zai zo, insha Allah zai manjagara da kayan jama'a. Ba a ba shi kayan mutane ya riƙe. Bai fa wannan can sama Abuja ya dawo ya raba biyu ya sa aljihu. Ahalin sunna ne na gaske mai kauri. Bisa ga haka nan kuma bai kashe mu raba, mutum ne mai gaskiya. Saboda haka ina gabatar da shi a matsayin ciyaman na wannan kwamiti. Shi ne jagora mu dukan ku gaba ɗaya, da exco na local government da exco na mazaɓu. Alhaji Bala Brazil shi ne sabon jagora. Duk abin da kun ka taho mana da shi, in kuka kawo ma jagororinku na local government, za su kawo mana na jiha, mu kuma za mu miƙa mashi, shi kuma zai yi tsaye tabbatar insha Allah abin da ya kamata a yi. So muna godiya da shi. In mai da turu magana ga MC na wannan domin ya gabatar da mai jawabi gaba, wanda aikin shi ne, kuma ni na gabatar gare ku. Ina fatan kowa ya gan shi kuma kun san shi, mai gaskiya ne. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
To, makiɗa da maroƙa, muna muku barka da zuwa. Wato bayan godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan rana, wanda yake muna 27 ga watan 6, 1446. Muna godiya ga ainihin shugabanmu wanda tabbas tabbas shi ya ciri tuta, wanda Allah subhanahu wata'ala ya hukunci ya zo wannan taro, wanda ban sani ba ko dama tun can ya san da shi. To amma dai na yi mamaki, cikin kwana 2 da ni sani, ga shi Allah subhanahu wataala ya sa ya zo wannan wuri, ya ma riga ni zuwa wannan wuri. Amma yana neman afuwa gare shi da kuma dukan ku, saboda mun tsaya jana'iza a unguwarmu da wani yaro Allah subhanahu wataala ya sa ya rasu. Yau da ƙarfe 10:30 muka wannan jana'iza, wanda shi ya sa nan makara. So abu na gaba shine ina roƙon Allah subhanahu wataala ya yahe ma ainihin Honorable Zaharaddin Modibo, duk da cewa abubuwan da ya faɗa watakila shi abin da yake tsammani kenan, amma tana iya yiwuwa ba haka abin yake ba. Amma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa wannan kyakkyawan zato da ya kai mani, Allah subhanahu wataala ya sa ya zama haka. Wannan shi ya addu'a da nake, kuma na godiya gare shi ƙwarai da gaske. Sannan abu na gaba, dama kusan mu an samu da yawa abubuwa, insha Allah mahi yawanci na alheri dai da yawa dai daga kusa yake faruwa. Ba mu ce wasu wurare ba a yi ba, amma dai mu ka faruwa. To kamar yadda ni dai tun da Allah subhanahu wataala ya hukunci na zo wannan gida mai albarka, ina jin ana ƙungiyoyin Jaji, ƙungiyoyin Jaji, ƙungiyoyin Jaji, amma ina tunanin dai wannan shine karon farko da na ga cewa eh lallai akwai ƙungiyoyin gidan Jaji, ga su sun fara motsawa. To ina kira ga Ainihin sauran ƙananan hukumomi lalle lalle su koyi wannan, don me? Don akalla koda duk so ɗaya aka yi duk wata aka zaga local government, kaga guda 14, insha Allah duk wata ba rasa abin da za mu yi a tahiyar Aminu Sani Jaji. Akalla wannan yana motsa ta yakuri da gaske. Sannan kuma muna addu'a kuma muna roƙo zuwa gaba ya zama ɗaiɗaiku kamar yadda aka haɗu yanzu gaba ɗaya, ƙungiyoyi guda 10 aka yi, to wani lokaci ya zama volunteer sai ta kirawo mu ta cokan don mu zo mu wannan taro da mutanenta, wani lokaci kuma ainihin kiya, wani lokaci kuma ulama'u. Wannan abu mai kyau ne. Ina roƙon Allah subhanahu wataala ya saka muku da alheri, kuma duk waɗanda suka zo wannan wuri, Allah subhanahu wataala kai kowa gidan shi lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A ni ga irin ta aƙida ban cika son doguwar magana ba, amma abinda aka so ga mutum ya zama yana da ƙana'a, yana da haƙuri da duk wani abu da aka faɗa ga mutum wanda zai nuna kammalallen mutum ne. A wannan shiri da Gusau Local Government ta yi, tun farko da na ji an fara shi na ji daɗin shi ƙwarai da gaske. Sannan kuma ina kira ga sauran local government ɗinmu su yi kwaikwayo da abin da Gusau ta yi, don wannan tsari baya rasa musaba'a da ainihin shigowar jagoranci na shugaban ƙungiyoyi gaba ɗaya na jiha, saboda ana koyaushe muna mu'amala da mutanen nan, muna ba juna shawara, muna ya za a yi mu zafafa ga tafiya, don an daɗe ba ta boci. To alhamdulillah, nan Gusau sai gashi nan da nan sun yunƙuro kuma abun a zo a gani. Allah saka musu da alheri, Allah kuma ya sa a more maɗawainiyar da an kai. So local government da su ba su abin nan ba gabatar da irin wannan hikima, ina ba da shawara kuma za mu sa ido magani cewa kowace local government ta yi irin wannan taro don ƙarfafa tafiyar mu, kuma a tabbatar da cewa Jajiya Amana tana nan daren ko ina cikin jihar Zamfara. Akwai mutane da suke ta maganganu wanda ba kai ba gado, wanda duk ba mu damu da abin da suka yi ba. Sannan kuma alhurkan da aka cewa ana yi ba alheri ba ne, cutarwa ne ga jama'a. Amma tahiyar mu ta Jajiya Amana tahiya ce ta amana kuma mai amfani, sai dai wanda bai hankuri ba insha Allah. Tahiya ce wadda take son masu hankuri, masu amana, wanda sun ka san ma'ana amana. So akan wannan yana kira ga mutanenmu jiha baki ɗaya, musamman ƙungiyoyinmu guda 12 da muke da su, a muna kira gare su su ƙoƙari su shirya waɗanda abubuwa. Kuma Allah so ni zan sa ido in ga cewa abubuwan gana ta ya kamar da ya kamata. Kuma ka ina kira ga shugabannin mu sau lokacin gwamnati suka tsara wannan abu, Allah saka musu da alheri, Allah kuma ya sa a more maɗawainiyar. Muna godiya ƙwarai da gaske. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa
Wato alhamdulillah, kamar yadda mai jawabi ya gabatar cewa na farko na tashi a madadin ni kaina da wakilci na shugaban jam'iyya da bai samu halarta wannan guri ba. Alhamdulillah, wannan taro kamar da kuka gani, duk wani wanda yake Gusau Local Government a yau na tabbata yana cike da farin ciki duba da irin wannan meeting da muka kira, because wannan ba taro bane na siyasa, taro ne na tattaunawa, taro ne wanda ya shahi mu ƙara wayar da ainihin jama'a cewa wannan tafiya tana nan daram, wannan tafiya ba abin da ya motsa ta, wannan tafiya tana nan sai abin da Allah ya kawo insha Allah. Alhamdulillah, wannan taro ne wanda ya shafi ainihin magoya baya na Gusau Local Government da masoya na lungu da sako a wannan local government ta mai albarka na Gusau Local Government. Kuma alhamdulillah, abin da muka gani a yau sai dai mu wa Allah godiya, mu ce alhamdulillah. Shugaban jam'iyya ya kira ni ko a yau da safe, ya tabbatar min da cewa wannan taro taro ne wanda ya kamata a ce ya samu halarta, amma saboda wani uzuri a ba mutane haƙuri kuma a gabatar da sako ne Na mutane su ci gaba da haƙuri, su ci gaba da jajircewa a wannan tafiya. Tafiya ce wadda za ta haifar da iri mai kyau insha Allah. Ina so in ƙara wani jawabi wanda nake so mutanen Gusau Local Government su gane akwai taro wanda ya shafi taro duka wannan masu ruwa da tsaki na supporters da masoya da members na jam'iyyar mu ta APC baki ɗaya, wanda nan gaba kaɗan insha Allah za mu yi wannan taro wanda akalla ba za mu rasa taron mutum 10,000 a Gusau Local Government ba. Wannan shine fatan mu insha Allah. Bayan wannan, mutane za su yi la'akari da akwai shugabanni da dama da suka zo, musamman akwai masu gidajenmu, akwai yannanmu, wanda ya kamata a kada mu tsawaita bayani, mu ba su dama domin su yi bayani da jawabi na ainihin makasudin tafiyar wannan gida da ainihin matsaya ta wannan jagora namu. Ko mutane su ƙara haƙuri. A matsayina na sakataren tsare-tsare na wannan jam'iyya, ina so in ɗan yi tsokaci akan abin da ya faru na wata ziyara da wasu shugabanni suna kawo a wani yanki na wannan jiha. To muna so mutane su yi haƙuri cewa wato ba riga mu aka yi ba a irin wannan ziyara. Mun daɗe da tunaninta, kuma za mu kawo wannan ziyara a wannan babban birni na jiha, kuma za mu duk wani wanda yake wannan tafiya da ke masoyi ne na Jajiya Amana, insha Allah ba da jimawa ba, da 'yan kwanaki kaɗan, shi ma zai yi maraba, kuma shi ma zai yi murna da shigowar jagoran mu Honorable Dr. Aminu Sani Jaji, insha Allah ba da jimawa ba. Da wannan nake so in ƙara ba mutane haƙuri. Ita wannan tahiya, tahiya ce ta haƙuri, ta amana. Idan mutum bai sa haƙuri, bai sa amana ba, to babu inda za a. Kuma insha Allah inda muka dosa, mun doshi wani wuri wanda insha Allah fatan mu Honorable Dr. Aminu Sani Jaji, Allah ya tabbatar da shi 2027 gwamnan jihar Zamfara. Fatan mu kuma Allah ya tabbatar mana da Zamfara Central Honorable Ali MC a matsayin sanata insha Allah, mai wakiltar mu a wannan yanki na tafiya insha Allah. Da fatan Allah shi ba mu nasara, Allah shi mu jagoranci, kuma Allah shi sa mu wannan tafiya ta albarka baki ɗaya. Wassalamu alaikum.
A ce daji ya hau hadisin Zamfara shi Allah ya gwamna. Sannan jin daɗin da na ga Gusau da Tsafe kai mura Bungudu na jawabi sun ce malam mai na mutu muna wajen MC, muna wajen a'a, muna wajen MC. Kai, babba Hajji Aliyu ne. Wallahi Gusau da Tsafe idan ka ɗiba mai ka bani kai ta hanyar da Shatima zai cizon arziki in ina kusa ba ta buwa kiyama sai daji ya samu gida. Bayan nan yauwa ga sabo nan Gusau da Tsafe babba Hajji Bashir da ka yi wa Allah godiya. Sai ATM bari in dawo nan dai wajen ka da ta ba a.
Foundation yanzu a ƙaramar hukumar mulki na Gusau. Kun shi nan, ya riƙe amana tun farkon tafiya, yau shekara 10 muna tare da shi, kuma ga nan yau ga inda Allah ya kai shi. Fatan mu wata rana ya zama shugaban Jaji Foundation na jihar Zamfara, shi kuma Marmaro ya zama ɗaya daga cikin shugabanni wanda za a yi shawarar gwamnati da su, kuma a ƙaddamar, kuma a yi abin da ya kamata. Da wannan nake ƙaddamar da shi a matsayin shi ne ciyaman na Jaji Foundation. Bayan haka nan, zan yi amfani da wannan dama in gayyaci jagoran mu, Honorable Aliyu Abubakar MC, sanata mu insha Allah, domin a gabatar da wannan kyauta wanda zai hannunta ma jagoran mu na jam'iyyar ta Kadiriya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. A madadin al'ummar Magami, APC EXCO na Magami da coordinators na Magami baki ɗaya suka ga ya kamata su karrama Honorable Aminu Sanin Jaji bisa gudunmawa da taimako da kyautatawa da abubuwa waɗanda ba su da iyaka waɗanda ya kama su. Shine suka ga ya kamata su karrama shi, su karrama shi, su mutunta shi, suka wakilto mu muka zo. Duk da duba da yanayi na hanya haka muka gwamatso muka taho, shi yasa suka wakilto mu muka zo mu ba da wannan kyauta a madadin al'ummar Magami baki ɗaya. Wassalamu alaikum.
Kamar da nace, su ya zo ganga.
Baka yarda da wannan basirar tashi ba saboda ɗanka ne, to da Allah kake jayayya, kuma babu abin da za ka gani sai wahala. Saboda haka jam'iyya ta mutane ce. Ina ƙara jawo hankalinku, halin da jam'iyyar APC take ciki yau a wannan jihar, duk wani mai hankali, duk wani ɗan siyasa wanda ya san abin da yake yi, ya san cewa wannan jam'iyyar tamu a yau, wallahi tallahi, ko an ƙi ko an so, muna kan kuskure. Ko an ƙi ko an so, muna kan kuskure. Idan da gaske muke yi, kuma jam'iyyar muke so, kuma nasarar ta ake nema, to sai an dawo mu hanya na ya za a yi a zauna a dibi menene bambance-bambancen da ke tsakaninmu, menene matsalar bambance-bambancen tun farko. Duk lokacin da aka ce za a tattauna, ba a tattauna wa'annan matsalolin ba da suka zama sanadi kuma aka yi maganin su, to babu abin da za a yi in ban da shirme da yaudarar mutane. Irin wannan abu da ake yi yanzu, shugabanni, duk wanda ya zo sai ya nemi shugabanni wanda suke goya mashi baya, ya yi magana da su, ya ce su ya yarda da su, su ne yake so, su ne zai taimaka mawa. Wannan ba zai haifa ma jam'iyyar APC da mai ido ba. Na sani kuna cike da damuwa a matsayinku na shugabanni da kuka fito daga mazaɓu. An yi tarurruka a nan, idan aka ce ga wani abu da aka ce a ba da domin zuwa ga shugabanni, wasu kunan wani shugaban mazaɓa ne, wani sakatare ne, wani ex officio ne, wani wane ne, amma an ware wasu an ce an cire ka daga matsayin shugabancin nan da baki. Kamar yadda na sha faɗa, babu wanda ya isa ya ce ya cire ka da ga shugabancin nan da Allah ya baka, sai dai ya ce ya zo da abin da zai yi alheri ya hana ka. Idan ana son a tabbatar da haka, to ranar da buƙatar aikin ka ya taso, ran nan za ku gane cewa ƙarya ne. Shi wanda ya ci ya cire ka, shi ne zai koma lallashinka. To mutumin da ka wulaƙanta shekara da shekara, kana musguna mashi, ka danna haƙƙin shi, matsayin da Allah ya bashi, saboda kana ganin matsayin da Allah ya baka ya fi nashi, kai amfani da matsayin da Allah ya baka ka take shi, ka murje. Gobe sai buƙatar shi ta taso, ka ce wai ya zo ku tattauna a yi sulhu don buƙatar ka, kana ganin mutumin nan zai saurare ka? To shi yasa muke kira ga shugabanni cewa kada mu yaudari kanmu, a zo a zauna a tattauna.
Shugabanci na Allah ne, kuma akwai tsari da demokuraɗiyya ta tsara wanda duk ke neman shugabanci. Bi ma'ana shine, idan kana son ka yi takarar kansila, mutane da dama daga mazaɓarku su ma in masu sha'awa za su fito nema. Al'umman mazaɓarku za su diba su gani cewa wani muna mai kyakkyawan zaton shine zai iya yi mu wakilci a wannan mazaɓa domin dalili kaza da dalili kaza. Idan wani ya ce a'a, bai cancanta ba, ai al'umman nan da za su jefa mai ƙuri'a su ne suka fi dacewa da su faɗi cancanta shi ko rashin cancanta shi. Idan wani ya zo ya ce zan ba ku kuɗi domin in saye ku, ku tsayan mana da wannan, wannan abu ne mai sauƙi. Ku EXCO kuna iya ansa kuɗi ku tsaye da shi takara, amma talakawa masu jefa ƙuri'a su gaya muku ba mu yarda da shi ba. So da kai EXCO da talaka, wane ne yake da rinjaye? Wane ne yake da makami na kawo wakilci? Saboda haka mu kyautata mu'amala da al'umma, su yarda da mu, su yarda da imanin, su yarda da tausanmu zuwa gare su, su yarda da cewa za mu yi ne don su, za mu tsaya don su. In Allah ya so za mu yi nasara ga kowane irin al'amari in ka kyautata niyya da ikhlasi mai kyau. Kada ka damu da ƙarhi na wani, kada ka damu da ƙarhin kuɗin mutum, kada ka damu da ƙarhin hannun shi. Ka yadda da Allah ke yi, kuma ka tsaya da gaske za ka nema don al'umman nan. Da izinin Allah, Allah zai ga zuciyarka, zai biya ma da bukatarka. Saboda haka wannan tahiya da kuke gani, tahiya ce wadda take da alheri, tahiya ce wadda take da ƙudurora masu kyau, kuma da yadda Allah subhanahu wata'ala, idan aka daure aka jure, za a cimma gashi. Da ƙarshe ina ba ku haƙuri, shugaban wannan tahiya ya ce in gaida ku in kuma ba ku haƙuri cewa in Allah ya so, idan ya dawo daga tafiya zai zo a wannan gida, za ku haɗu mazaɓa mazaɓa, local government local government, domin a sake tattauna irin waɗannan matsaloli, a sake tattauna, a ɗauki shawarorin da ya dace domin ci gaban wannan tahiya. Ina fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mai da kowa gidan shi lafiya. Wanda ya zo nan lafiya, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Allah ya sada mu da alheri. Allah ya mai da kowa gida lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.